Ahlul Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci sadaukarwa.
Auzu billahi samir alim shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake yau daren Juma'a ne, za mu so a gurguje mu tashi da wuri saboda ayyukan daren Juma'a. To, ɗazun ce abin da nake faɗi na abin da waɗannan mutane suka yi, na tsallake abubuwa da dama, ko da ke na faɗi wasu. Na faɗi cewa mutumin da ya ce yana so ya canza gwamnatin ƙasa ne, to me yasa zai harbi asibitoci ya kashe mutanen da suke jinya? Me yasa ya harbi makarantu? Ko a lura da wannan ba? Makarantu suka dinga harban university da wuraren. To me ne haɗa makarantu da suka harba da yawan gaske, asibitocin suka harba da yawan gaske, wuraren da suka shafi al'umma wanda al'umma ke amfani, sai aka harbe su? Kaga wannan yana ku ba suna neman su canza nizami ba ne. Zai mutum yana, in mutum ya son ya kaddara yana son ya kada gwamnati ne, to ai ya san abun da za a yi a kada gwamnati, amma me haɗa shi da mutanen gari? Me zai sa ya je harbi mutane, abin da ya shafi mutanen gari? Kaga yana son ya kashe al'umma ne. Su fakar suna kawai al'umma suke so su durƙusa su kawar. To kuma abin da ya ba su mamaki shine iyawan wannan al'umma na mayar da martani. Wannan ya ba su mamaki, domin su taɓa tsammanin za su mai, har ma da cewa su waɗannan yan mamayen da yake kansu na dai gashi yadda yake ne dai suka sa tunanin wai in aka ci gaba wai makaman na Iran zai kare. To su ba san wani abu ba, ai na tuntun ake fitowa da su, ba fara fito da na 'yan shekarun baya baya bayan nan ba, na tuntun wani shekara 20 da yi ne aka fito masa da shi. Wanda aka yi kwana-kwanan duba aka yi ga marhalar fito da su ba. Kuma ba da yi su ma kansu na ga wani bayan da suka cewa ba a yi makamin da zai iya kurɗawa inda suke a ƙarƙashin ƙasa ba. Don kowannen bitu na sun ce in haka har ba iyakan abin da za shi yana da iyaka, ba ya za a yi har wanda suke ƙarƙashin dutsen ma su iya jin ma ƙaran abin da ke ba. Saboda kuma ballantana kuma su harbin da suke wani lokaci suna yi ne ƙarƙashin hamada, za ka ga ya fito ne ta cikin hamadan kawai. Na dutsen kuma aka ce in ya fito ta cikin ya buɗa dutsen ya buɗa makaman suka fita ya zo ya rufe, ba za ka iya gane wurin da ma ya fito ba, ya zama kurman dutse. To akwai kuma na ruwan da ba ma fara amfani da na ruwa ba, ƙarƙashin ruwa za a yi harbi daga nan, za a yi targeting ko ina da ake so a harba daga ƙarƙashin ruwa kuma ya je wurin, shi ma ba fara amfani da shi ba. To kaga wai duk waɗannan wasu su to shikenan da ala halin dai alhamdulillah makiya dai sun dan gwada, shi yasa suke neman su inda ba za a harbe su ba. Lebanon ba su iya harbe su ba, mutanen Lebanon suke harbe yanzu sun cikin gari suke harbe gangan, kuma cikin garin dandazon al'umma suke ta harbi. Wai suna cewa ba doka ce Hezbollah, Hezbollah mayaka ne, suna na fagen fama, ba ka iya yakan su ba. In kun je kuna mutuwa ne, sai ku je da jirgin sama kuka je gidajen kwanan mutane kuna tare. Inda suka iya kenan, da suka kamar da suka rugurguza Gaza, suna cewa suna yakan Hamas, amma ba su iya fuskantar Hamas, mayaƙan Hamas ba su iya fuskantar su, sai dai su je su kisan kai kawai. Abinda suka iya kenan. To abin da ya gagare su ya Iran kenan, sun yi barnan, sun yi barna amma a banza. Su kuma da aka yi musu, sai suka kake wani an nunnunka musu na yaƙin kwana 12. Sun ɗauka kila yaƙin kwana 12 a tunaninsu an ƙyale su da su da 'yan mamaya, inda Amerika saboda ta fi kowa ƙarfi na soja a duk duniya, haka suke cewa suna da sojin da ya fi kowane ƙarfi a duniya, suna da komai da ƙarfi, good good good. Haka adu suka ce ba, amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa. To ba su san Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi ba. Awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwa. To su na'am, America tana da ƙarfi, da gaske ne tana da ƙarfi, amma Allah ya fi ta. Da suka je da kariya, duk ƙasan da suke so su ba su tsoro, sai su je musu da wannan kariya ɗin. Shi kariya ya wuce kashe mai jirgin ruwa, gari guda ne ke tafiya a ruwa, yana ɗaukan soja 30,000.
Kuma gashi da filin jirgin sama yana ɗaukan jiragen sama manya-manya na yaƙi masu yawan gaske, za su sauka su tashi a kansa. To, sai suka kai wajen guda uku kusa da Iran. Sai da Khamenei ya faɗa musu wani magana ce wannan carrier na da haɗari, amma abin da zai je ya huda shi ya nutsar da shi ya fi shi haɗari. To kaga ba harba ba, shi wanda zai huda ya nutsar da shi ai ba amfani da shi ba. Abin da aka yi masu kawai da suka, tun da yake sojoji ne da kayan aiki da suna bukatan supply, shi kan shi carrier ɗin yana buƙatar a sa mashi mai, sannan kuma mutanen da ke ci suna buƙatar a kawo musu abinci. To sai Iran suka ƙyale su, sai jiragen za su kawo musu mai suna sa mai ɗin, sai aka harbi jirgin da ke sa mai ɗin. To kaga in ba mai yaya? To kuma wanda zai kawo musu abinci shi ma kaga sai ana mashi wuta ya baya. To in suka ga za su zauna ba komi, dole suka ja baya. Dole suka duk sun jajjanye su, suka ce wai ya dan sami matsala ne wajen mene, ba wani nan wuta ko ka sha. Suka koma sai za su kawo, sai aka ce musu, kun gane su wannan carrier din, sun ce musu in suka lalata musu za su shekara 30 ba su yi wani irin ma kayan aikin ma irin na da ne wanda suka yaƙin duniya na biyu su ba ai su ake yi ba. Alhamdulillah, su Iran Allah ya sa musu kaifin hankalin fahimtar cewa yaƙi na gaba ba na ainihin na jirgin saman yaƙi ne ko na soja ya je yaƙi ba, harbi ne. Kana zaune a garinka ka dinga ɗanawa kana harba. To su suka wannan, su suna cewa da su an magana sai su ce hala Rasha da China sun koya musu. Su ba su san Iran ba gaskiya. Shi wannan ballistic missile din technology na Iran ne, ita ta koya ma China da Rasha, iliminta ne, wajenta aka gani. To fito America kuma ba ta da shi. Sun ɗauka kamar kome sun ce hala Rasha ta yi kaza, hala su an ce muku su Iran ɗin ma su ma su yi da kansu ba suna satellite ɗin, su ma suna da satellite yana hango duk inda kuke, abubuwan da kuke. To shikenan dai, ala halin sun dai gwada dai sun gani, sun gani. Yanzu ka tambaye su yaya, ka ce da aka ce ai Iran, mutanen Iran ma ba su son gwamnatin Iran ɗin. Ko ba America ko ya sha giya zai ce maka ba haka ba ne. In dan Najeriya shi no be true. Ya san cewa al'umman ta yanzu fitowa suke, bumbuntuwa suke a waje awa 24. Zaka yanzu ka duba kai tsaye zaka gansu a waje ne kawai. To ya ka iya da irin shi kan shi wannan mahaukacin sai da shi wani asirin mutane an ce za a harbi wuri kun je gun wannan Kharg Island din da aka ce sojoji za su je su kai hari, sai mutane suna ta zuwa suna da yankan tiket, ana ta rububi wai za a je Kharg, kowa ne za su je Kharg Island, da kyar ake samun tiket, kowa zai tafi. Maimakon a ji tsoro a gudu, sai can ake zuwa. Suna ce wace za su je da kafa, wai za su shiga da kafa. Wai ku da kuka ta sama ba ku iya komai ba, ku za ku shiga da kafa? Ka ce to ku shigo. To shi babban kwamandan sojan America da ya ce masu wannan ba zai yi ba, sai Trump ya ce ya tafi, ya murabus. Duk wanda ya ce mashi ba zai, sai ya tafi. Shi ne hawayen suka yi izgiri da su, suka ce an sami regime change was successful. Aka nuna duk kwamandodin nan, janarorin duk an kokore su America. Ka sa kaga an sami regime change, an kokore su. Yanzu sai wanda zai ce eh zai yi, to amma sun kasa shiga da kafa din. Kai da sun shiga da kafan kuwa. An san dai da yawan su mai ba mutuwa za su yi, amma ba zan so ni a kashe su, zan so a kakkama su ne don ka kakkamawa. Fursunonin yaƙi kenan. Kuma wanda suke cewa suna neman wani meye su, wai suna neman wasu ka kama wani pilot ɗin su, ƙarya suka yi ta taimaka mutane. Jiragen su ne wanda suka aka kakkaɓo. Ba mutum ɗaya suke nema, duk faɗa ne suka ce wai guda biyu ne sun ga ɗaya, duk ƙarya ne, ba su ga ko ɗaya ba. Ba su ga ko ɗaya ba, kuma suna nan a hannu. Kuma bayan da wanda suka je neman su ceto su duk aka kakkaɓo su, to adadin wanda aka kama suna da yawa, amma suna ta maganin wai saura mutum ɗaya. Amma sun ce ma sun gan shi ko? Trump ya ce an ma gan shi.
Kai, wannan makaryaci tun yana ƙaryan safe da in yi na jiya ya na yau. To sai ya fara in yi na safe sai ya yi da yamma, sai ya yi na awa ɗaya, sai na wani awon kuma. To yanzu ma in yi tweet ɗin nan, a farkon maganan ƙarya, ƙarshen ta ƙarya, wata ƙaryan daban, ƙarshen magana na contradicting na farko a san magana da yake rubuta. To kaga zai fara maganan ƙarshe zai ƙaryata kansa. Saboda kaga yanzu ƙaryan ko ta ko ina yanzu mutanen su sun fahimci cewa yanzu shi dai maƙaryaci ne kawai, duk maganar da yake ba wanda zai ta ci. Shi yasa ma yarjejeniya da shi ya zama kawai ba ma da ma'ana. Of course ya nemi, yana neman yadda zai fita daga yaƙin ne, domin ya ga cewa ci gaba da yaƙin ba riba ba ne, amma bari jin kunya ne. Amma yanzu yana ƙoƙarin ya nuna ya bari amma bai ji kunya ba. Ya bari amma wai bai ji kunya ba. Amma ya ji kunya ko bai ji ba? Alhamdulillah, sun ɗauki ƙasƙanci kam sun ɗauka. Yanzu an gano abin da Hausa suke cewa gawan zaki, ko kuma da Ingilishi ana cewa paper tiger. Ka san in ka hango an zana damisa, kai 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 shiga damisa can, ashe an zana ne. Ko kuma gawan zaki ma in ya daɗe zai ɗan ruɓe ko? Amma idan aka zana damisa a takarda aka, ko kuma aka yi irin na takarda ɗin aka aje, mutane da jin tsoro. Ya ka gani in aka gano na takarda ne fa? To yanzu abin da ya faru kenan. Yanzu an gano wannan na fankan fayo ne. Na'am, na san ba kowace ƙasa za ta fuskanci Amerika ta kai mata abin da ya mata ba. Amma me, yanzu sun san, yanzu sun ga wallansu, abin da suke tunƙaho da shi ɗin ya zama a banza. Suna tunƙaho da waɗannan a wa'in ƙasashen Turawa ɗin duk sun sai F-35, sun nuna shi ba a ganin shi, ba a taɓa kaɓo shi ba. To ba an kaɓo shi a Iran ba ne, an kakkaɓo ne, ba sa faɗa ne. Har wannan B2 ɗin an ƙona shi ƙurmus a sararin samaniya, shi ma ba su faɗa. Ƙona shi aka yi ƙurmus, don harbin da aka yi mashi ya ƙone ne ƙurmus, ko baragwazon sai dai ɗan gawayi ya ɗan fafaɗo. Ba za a irka ta kashe su ba batun pilot ko wani abin da kawai shi kenan ya ƙone ne ƙurmus, wuta aka so shi kuma ba wai an harbe shi ba ne, haske aka sa mashi ya gan shi. Hasken yana da matsanancin zafi, a duk abin da ya gan shi zai ƙona shi ne ƙurmus. Su kuma Iran kawai suke da wannan technology na haske mai matsanancin zafi, ba ƙara. Inda ya kama B2 sai maishe shi toka. To duk wannan duk albarkacin tsayawa ga Allah Ta'ala ne. Wannan abin da ke wasu ku tsaya, ku ka tsaya ma Allah ne ku komi. Su suna ta mamaki, wai wai aka yi haka, wa'annan wa'ansu irin mutane ne. To kun gani ne, kun gani ne. Sauran mutane yanzu abin da ke kuma ba ya ba 'yan kasuwan addini tsoro kenan. Kai, 'yan kasuwan addini sun ji tsoro, ciki ya ɗoruwa, jari ya kare. Kastomomi suna cewa, "A'a baba, ina ga mana ga ashe ba addini kake ba da mace, ashe kana mana babaro da ne, ga addinin can, bari mu je can mu yi." Ki ku je ku zauna na. Yanzu za 'yan kasuwan addini yanzu za a watsi a basu, mutane za su nemi inda addini yake. To dama alkawari ne na Allah, alkawari na Allah zai yalwata su bayan karanci, zai ƙarfafa su bayan rauni. Yawwa, to kaga muna ganin wannan ga rauni da ake gani da akwai, an ga ƙarfi ko, alhamdulillah. To yalwatawa fa, ga abin yana ta haɓaka ba, yana bazuwa, abin da ake gudu kare je ko ina, duk ya je ko ina, ya tambatsa, ya tambatsa. To sauran mutanen da su yanzu su wayannan suna hankoron su dawo nan su yi barna, su ɗibi arziki. Wannan duk abin da suka saba yi kenan. Da za su zo su ɗibi arzikin su ƙyale mu, a'a, za su zo ne da wani unwanin suna ceton ku ne. Yanzu sa zo ne su ceci Kiristoci, wa ke kashe su? Musulmi. Kaga saboda haka su za su kashe musulmi ke, saboda haka sai su karkashe musulmi da sun sa, amma sun zo ne biɗan arziki ne.
Za su kwasa da duk wanda ke da akwai ana da ba mu da komai, ba ruwansu da mu. Ƙasashen da ba su da komai ko kula da su ai ba. To in kaga sun damu da ƙasa tana da arziki ne, za su je su ɗiba. To sauran ban san kowanne zai sa wa'yansu su hankalta ba. Na ga wasu mutane ko kai ko mai kamar su ba sa ganewa ne, amma da shi kenan, amma shi kenan za a gane da insha Allah azim lokacin ganewa ne. Yanzu za mu yi addu'a ne mu tashi. اللهم عليك بأعدائنا من الصهاينة والأمريكان وسائر استكبار العالم. اللهم عليك بترامب ونتنياهو وسائر استكبار العالم. اللهم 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 يا ربي خذهم يا رب أخذ الزلزلة، أخذ الرابية، أخذ الدمدمة، أخذا وبيلا. أبدهم، ابطش بهم بطشة الكبرى، انتقم منهم، اجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، وألقهم في الحطمة الكبرى. خذهم يا رب أخذ عزيز مقتدر، وأرنا فيهم قدرتك وأقر بذلك عيوننا. اللهم أهلكهم هلاكا عاجلا كما أهلكت عادا وثمود. اللهم غمهم بالبلاء غما، وطمهم به طما، وارمهم بيوم لا مرد له، وبساعة لا انقطاع لها يا قاصم الجبارين. اللهم ابتلهم ببلاء لا ترفعه، وفقر لا تجبره، وبسوء لا تستره، وبضر لا تشفيهم، وبأسقام لا تشفيهم، وسلط عليهم من لا يرحمهم. اللهم قرب آجالهم واقطع آثارهم وعجل ذلك يا رب الساعة الساعة. اللهم اللهم اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. اللهم اللهم اخسف بهم برك وأغرقهم في برك وأسقطهم في جوك، فإن السماوات والأرض وما بينهما لك. اللهم وارددهم في محوى حفرتهم، ورمهم بحجرهم، وذكهم بمشاكسهم، وقبضهم على مناخرهم، واخطفهم بوترهم، وأغصصهم بريقهم، واردد كيدهم في نحورهم، واردد كيدهم في نحورهم، وأوبقهم بندامتهم، وأوبقهم بندامتهم حتى يستحضروا ويتضاءلوا بعد نخوتهم ويخشعوا بعد استلاتهم أذلاء مأسورين في ربق أحباء إليهم التي يودون أن يرونا فيها. وأر الخلق قدرتك عليهم وبطشك عليهم. اللهم خذهم أخذ هذا القرى وهي ظالمة، إن أخذك الأليم الشديد. اللهم اللهم انصرنا عليهم يا رب. اللهم الطف بنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا. اللهم تقبل شهداءنا وألحقهم بالأحياء المرزوقين. اللهم اشف مرضانا يا ربي، اللهم عجل شفاء لمرضانا، اللهم عجل شفاء لمرضانا يا ربي. اللهم فك أسرانا والمعتقلين والمحبوسين منا والمسجونين. اللهم عجل فرج عن اللهم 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 الطف بنا وارحمنا، اللهم الطف بنا وارحمنا يا ربي. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
إن شاء الله.